Himma Rediyo, kun ga tashar noma da kiwo ce. Himma Rediyo, kun ga tashar noma da kiwo ce. Ba na yin noma, amma kuma ina sha'awar noma. Ana kiwo a gidanmu sosai. Na taso haka a cikin gida, na ga yara ƙannena suna yin irin su sandan ba'are, su alawan madara da dai sauran abubuwa na siyarwa na yara dai da ake yi. Mai Madina, annabu mai Makka, manzan Allah, mai Madina, annabu taimake ni. Sunana Hafsat Yakubu Ahmad Zawaciki. Ana mun inkiya da Sayyada Hafsat Zawaciki ko kuma Autar Mama. Ina zaune a cikin garin Kano a ƙaramar hukumar Kumbotso a nan unguwar Zawaciki. Na kasance ɗaya daga cikin masu yabo na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ke nan garin jihar Kano.
Me ya ja hankalinki kika shiga janibin yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Abin da ya ja hankali na gaskiya zan iya cewa kusan daga gida ne, domin na tashi a gida na ga gidanmu gida ne da ake yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, a tun daga kan mahaifina, 'yan uwana, kowa da yake cikin gidan dai. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya kasance ni ma na zamo ɗaya daga cikin masu yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dalilin da ya ja hankali na dai kawai a taƙaice shine daga cikin gida abin ya fara.
Na'am. Ke kike rubuta kasidu da kanki ko rubuta miki ake yi?
A duka ɓangare biyun ina yi, ina rubutawa kuma ana rubuta min ina yi.
Na'am, wace kasida kika fara rubutawa?
Kasida da na fara rubutawa da hannuna ita ce Mai Madina.
Za ki iya mana amshinta kuma tare da baiti?
Mai Madina, annahu mai Makka, manzan Allah, mai Madina, annahu taimake ni. Allah na sanya a farko, sarki Zuljalalu, kai ne kake bani karko alfarmar Rasulu. Taimake ni, Allah taimake ni, taimake ni in yabar Rasulu manzan Allah.
Adadin kasidunki sun kai nawa?
Za su kai guda 30.
A kasidunki guda 30, wacce ce bakan damiyarki?
Jagoran dukan anbiya.
Jagoran Dukkan anbiya.
dukan anbiya. Na'am.
Za ki iya rera mana ita?
Jagoran dukan anbiya, annabu ban ga tamkar ka ba. Farko Rabbana zan kira, mai mulkin dukan duniya, kai ka ɗayanta ya wahidi. Allah ba a makishiya, nai roƙo a mun lamuni, in waƙe hairul anbiya, jagoran dukan anbiya, annabu ban ga tamkar ka ba.
Kina yin noma ne ko kiwo?
Gaskiya ba na yin noma, amma kuma ina sha'awar noma.
To kiwo fa?
Kiwo ma na taɓa yi a baya. To kuma sakamakon rashin sanin fahimtar abin da ban yi ba, ya sa na dakata, amma kuma a yanzu haka ana kiwo a gidanmu sosai.
Wace sana'a kike yi a yanzu?
Ina yin sana'a ɗinki ne.
Na'am. Kin taɓa yin wata sana'a na kayan amfanin gona haka? Irin kamar sarrafa kayan amfanin gona?
Gaskiya dai bana yi, amma kuma na taso haka a cikin gida na ga yara ƙannena suna yin irin Suna yin irin su sandan ba'are, su alawan madara da dai sauran abubuwa na siyarwa na yara dai da ake yi.
Kamar me da me?
Na taso na ga suna yi.
Za ki iya rera mana waƙa ta wannan kafar mai albarka a inda kike yanzu?
Himma Rediyo, kun ga tashar noma da kiwo ce. Himma Rediyo, kun ga tashar noma da kiwo ce. Alhayyul qayyumu, rabbi ka ban dama na waƙe ta. Na waƙe tasha ta al'umma, babu rabo kan duka aikinta. Alfaharin manoma, noma ce tushe fahimta ta. Mai sauraro ka ji ni, kama tashar nan babu tatata. Mita 91.1 don ka kama ta, Himma dan al'umma, komawa noma da kiwo ce.
Wanda fata kike da shi ga wannan kafa mai albarka?
To ina wa duka ɗaukacin ma'aikatan wannan gidan rediyo da ma gidan rediyon nan fatan Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ku fiye da inda ba ku a tunani ƙoƙarin da kuke yi.
musamman wajen haɓaka noma da kiwo. Wannan gidan rediyo, fatan Allah ya ɗaukaka shi da irin abin da suke na haɓaka noma da kiwo a cikin al'umma, kuma ina fatan al'umma za su ci gaba da kasancewa da Himma Rediyo domin ƙara samun ilimi akan abin da ya shafi noma da kuma kiwo. Wannan shine fatana ga wannan gidan rediyo.
Wanne gudunmawa kike ganin za ki iya bayarwa ta janibin noma da kiwo?
To, ta ɓangaren yabo? To gaskiya idan aka ce in bada gudunmawa, zan ɗauko wani maudu'i ko kuma in yi duba akan wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi na noma, in ɗauko shi in waƙe shi, in yi shi a waƙe domin al'umma su fahimci yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin kiwo, ko kuma yadda sahabban Annabi, daga cikin wani sahabban Annabi ga yanda yake yin noma ko yake noma wani abu, ɗauko wani abu da yake noma ga yanda yake yi, shi ma in yi bayanin sa a waƙe kuma a ilimance, yanda al'umma duk dai don a ƙara fahimtar da mutane amfanin noma da kiwo.
Wanne kira zaki ga sauran sha'irai domin su zo su ba da gudunmawarsu a kan ɓangaren noma da kiwo?
To, kirana ga 'yan uwana sha'irai baki ɗaya, mu tashi mu haɗa kai, mu kawo wasu abubuwa, mu dinga shigo da wasu abubuwa da suka shafi noma, musamman noma da kiwo, mu shigo da su cikin yabo, mu ɗauko wannan abun mu waƙe shi, duba da cewa dan kana yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai zama cewa lalle wannan yabon da kake yi iya Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka yi ba. Yana da kyau a ce ka ɗauko wani abu da Annabi yake yi, musamman kamar ta ɓangaren kiwo, ka ɗauko shi wannan abun ka waƙe shi, ya zama cewa ai soyayya ce ta kai ka har ka ɗauko wannan abun da Annabi yake yi, shi ma kai masa yabo. To ina kira ga 'yan uwana sha'irai su dinga yin wannan a cikin yabon mu baki ɗaya.